Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Aba Huraira Ilyasu Birnin Sin, sakatare na wannan kwamiti na ESCO na Galadima Ward, kwamitin da ya tsige shugaban jam'iyyar APC na Galadima na Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani.
Mun ga wani bidiyo yana yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani, inda ka jagoranci gabatar da wata takarda na tsige shi wannan ciyaman Tukur Ɗan Fulani. Shin ko mene dalilin zuwa wannan hedikwata ta APC?
So alhamdulillah, kamar yadda aka sani tun farko, ranar 15 ga wata mun zauna, 11 ga wata mun zauna, mun koma 16 cikin 27 muka yadda muka amince, kuma kowa ya sa hannu da amincewa shi, muka dakatar da ainihin shugaban jam'iyyar APC Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. So bayan mun wannan aiki muka kammala muka kare, so ya zama wajibi ita jam'iyya ta ƙasa mu je mu sanar da ita da kuma shi vice zonal chairman na North West mu bashi. To mun je headquarter jam'iyyar APC kuma da kuka gani a media, mun kai wannan kuma mun tabbatar musu da lalle wannan kora ta mu tana nan daram, kuma sun karɓa an ba mu, kamar da kuka ga takarda tana ta yawo ga media. To sai dai abin da nake so in ƙara da shi a nan, ina so in yi kira ga shi tsigaggen chairman ya sani cewa ya binciki na kusa gare shi, kada abun ya zama mai biyu, ga kora ga kuma ɗaukar zunubin azama wasu laihin cewa su ne suke biye shi da sharri. Wannan aikin mu mun da kanmu mun ka zauna muka ga ya dace mu bi ɗan mu kanmu yancin mu da jam'iyyar mu domin samun haɗin kanta. A cikin jawaban da ni na faɗi cewa na farko ya raba kan jam'iyya, ya wace jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kowa ya sani ta kasu gida-gida, babu haɗin kai, ɗan wancan gidan bai son ɗan wancan gidan. Yadda 'yan APC ka adawa da junansu a cikin gida, to ko da ɗan PDP ba su wannan adawa. So ga wannan ba ci gaba ba ne. Sai na biyu, daga cikin laifukan da muka rubuta akwai ɗaukar aikin jam'iyya ya ba wanda ba ko ESCO ba ne, shi ka tahiyar da komi, shi ka ESCO ma kuka suka yi kai. Wallahi bari in gaya muku, daga cikin ESCO akwai waɗanda su kansu sun yi sponsoring ɗinmu. Da haka Tukur Ɗan Fulani wallahi ya je ya zargi na kusa gare shi. Sannan su waɗanda suke sponsoring ɗin wasu daga cikinmu suka ɗauki kuɗi sun ka basu, suka jaye ra'ayinsu, suka jaye ra'ayinsu. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ban ɓoye maku, su kansu sun biyo mu suna zuga mu suna haɗin kanmu yadda mu riƙe wuta domin ganin cewa Tukur ya tafi. To mu babu ruwanmu da wannan, mu haƙƙin mu muke yi mawa. Da haka daga cikin abun da ya kawo wannan maganar da ni ta farko ta rashin haɗin kai, rarraba kan jam'iyyar da ya shi ya kawo mai wannan. Sannan abu na uku da muka ba da hujjojinmu a rubuce a ofishin jam'iyya shine yanda ita jam'iyyar APC ɗin ta faɗi zaɓe a jihar Zamfara. Tun lokacin da muka faɗi zaɓe har zuwa yanzu, yanzu shekara guda da yin zaɓe, babu lokaci guda da Tukur Ɗan Fulani ya kirawo 'ya'yan jam'iyyar APC aka zauna aka gano shin wai menene dalilin haɗuwar zaɓen. Bai yi wannan ba. Ya koma ta Abuja ya kwance, bai ɗauka wayan manya, bai ɗauka wayan yara, bai ɗauka wayan matasa, ya walakantar da kowa. To Alhaji, irin wannan ai bai dace ya zama shugaba ba. Bisa ga wannan muna nan kan bakanmu, kuma mun ɗauki mataki, kowane irin mataki da ake ba a tsammani.
Kana ganin wannan abun da kake ɗauka ba zarge-zarge ba ne ba, kuna da hujjoji a hannun kwarara?
Ina maganar zargi? Hujjoji kwarara, mun gabatar da hujjojinmu ga shugaban jam'iyya. In suna da wata magana, ba laɓewa za su yi suna tara dattawan mutane ba, suna tattara tsahin jam'iyyar APC cikin ofis suna cewa wai sun mai da Tukur Ɗan Fulani. To su waɗannan dattawan namu su mai da Tukur da wani dalili? Ai mu ESCO waɗin mu yake muna kore shi, to doka ɗaya ka iya mai da shi.
Akwai zaman da aka yi na APC wanda aka ce za a ɗauki mataki kan matakin da kuka ɗauka.
Na'am.
Wasu su ma ana cewa daga cikin wanda suka dakatar da shi ba ESCO ba ne. Shin me za ka ce kan wannan zargi da ake?
To ai abun rubuce yake kai, wannan yana nan rubuce, an san ESCO ɗin da an ka zaɓa a matsayin ESCO, kuma an san waɗanda suka sa hannu, sai a diba a gani. Idan aka ga wanda ba ESCO ba ya sa hannu, su hukunta mu, mu haɗu da su wurin shari'a. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Da haka in suna ɗaukan mataki na shari'a, ba hauragiya ba, suna tuƙa da walwala, yau a je can, gobe a tattaro wa'ancan a ce ku zo ku ce kun kore, ku zo kun mai da shi, gobe a ƙara tattaro wa'ancan. Wannan duk ya zama hauragiya, ya zama shirme. Duk sun rikice, sun ruɗe, sun rasa inda za su sa kansu, saboda tsakani da Allah babu gaskiya tattare da wa'annan mutanen.
Wannan turka-turka da ake ta yi ta ko ku dakatar da su, waɗancan su ce ba a dakatar da su ba. Ku menene muradin ku gabaki ɗaya?
Mu muradin mu, jam'iyyar APC ta ƙasa mun kai mata kwafi kuma sun karɓa, ta turo muna caretaker ya riƙe muna jam'iyyar mu ta APC, wanda zai haɗa muna kan duk gidajen nan gabaki ɗaya su zama guda. Bayan sun zama guda, mu yi mata shiri wanda ya kamata domin tunkarar zaɓe mai zuwa nan da shekaru 3 in muna raye, domin mu dawo da martaba mu. Jihar Zamfara kowa ya sani ba jihar PDP ba ce, asalinta tun azal jam'iyyar APC an riƙe da ita. So amma sakarci da lalaci irin na shugaban jam'iyyar APC da ya ɓata mana jam'iyya, duk shi ya kai mu ga wannan. Ka gani? So don haka mu muna nan kan bakanmu, muna faɗa ma al'umma muna nan kan bakanmu na dakatar da Tukur, kuma mun kai ma jam'iyya, muna jira mu ji matakin da za ta ɗauka. Kuma in ma suna magana kan matakin shari'a, mu ma shirye muke. Kai in sun ga abu su kai ƙaran mu mana.
Idan suka kira ku sulhu yanzu, ba za a sulhunta yake ne?
Da wa za a sulhu? Da mu? Ai babu magana sulhi illa Tukur ya tafiya ba mu wuri, a kawo mana caretaker ya riƙe mana jam'iyyar mu.
To da Me fatanka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma magoya bayan jam'iyyar APC a jihar?
Shine kawai. To alhamdulillahi, magoya bayan jam'iyyar APC suna muna addu'o'i na samun nasara, suna muna addu'o'i a kira mu, a yi muna bayyane, a yi muna ɓoye, suna yi muna addu'o'i na samun nasara akan wannan aiki, kuma muna godiya, alhamdulillahi. Sannan kuma muna fatar wannan abu ya zama alkhairi ga duk wani ɗan jam'iyyar APC da wallahi ba kanmu muka ba ba. Masu kallon cewa muna yi ne don abun duniya, da ana yi don abun duniya wallahi da zuba wanga labarin ba ne. An taya mu, an taya mu, an taya mu. Kai wallahi har gida an ce za a sai muna gidaje. Mu ce to da gidajen mu kun haga mu ba maciyata ba ne. So wannan abu kaga shin ku bari ya ta tahiya a zo a yi gyara, shine kawai wannan. Na'am.
Kira Umar ya ɓaci Aladin Galadima. To muna nan kan maganar mu ta farko akan tafiyar ɗan Fulani dan mun dakatar da shi, to muna nan ba mu jaye ba. Assalamu alaikum.
Na? Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suleiman Muhammad, Treasurer Galadima Ward, ma'ana ma'aji na Galadima Ward. Kamar maganganu ko kuma takardun da ke ɗan yawo ga media ana cewa mun sa hannu mun jaye, to wannan ba gaskiya ba ne. A sani cewa muna nan kan bakanmu, kuma abun nan mun kai ma uwar jam'iyya sai ta yi bincike ta hitan muna da haƙoƙanmu. Don haka muna nan babu gudu babu ja da baya. Daga ƙarshe insha Allahu za mu ja haƙoƙanmu ga mutanen da ke sa sunayenmu ga takardu suna yaɗawa suna cewa mun jaye. Mu ba mu jaye ba. Wanda yake cewa akwai waɗanda suka zo suka neme ni na in yi haƙuri a yi mi a yi mi, to duk na yi fatali da magana su, ina nan kan bakana har yanzu muna nan sai mun ga an cire muna shugaban nan na jam'iyya an kawo caretaker don a muna adalci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mina shaiɗanin rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulsalam Umar Tanko, mataimakin organizing sakatare na Galadima Ward. Ina nan akan bakana na tsige Tukur ɗan Fulani mai doya a matsayin ciyaman na jihar Zamfara. Ba gudu ba ja da baya, ba magana sulhu a tare da mu, kuma muna nan collectively ɗin mu 16. Muna nan ba za mu jaye ba. Maganan ganun da ake yawo da su na cewa mun rubuta hannu mun sa hannu wani wuri, ƙarya ce, magana banza ce. Muna nan ba gudu ba ja da baya. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Rabiu Usman, legal advisor Galadima Ward, wato mai tsawatarwa na Galadima Ward. A yau mun waye gari a cikin jam'iyyar mu ta APC muka ga wata takarda tana yawo a social media na cewa mu da mun ka zauna mun ka shirya mun ka aminta cewa mun sallami Tukur ɗan Fulani chairman party na jihar Zamfara akan jam'iyyar APC, na cewa Mun yi waiwaye, mun koma baya, mun dawo na cewa lalle mun jaye wannan kalaman da mun kai daga farko. To wannan magana da ake yaɗawa da mun ga takarda tana yawo bisa kafar sada zumunta, to ba gaskiya ba ne. Ni a matsayina na mai tsawatarwa na Galadima Ward, ina nan kan bakana tun abin da mun ka gabatar na rubuta sunana na sa hannu na 11 ga watan 5 shekara 2024, na ina nan kan bakana, ban jaye ba. Na goyi baya 100% na tafiyar Tukur Ɗan Fulani a matsayin shi na chairman party. Sannan kuma ina mai ƙara goyon bayan cewa waɗanga mu 16n da muke, muna nan mu 16, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu wanda ya hita. Muna nan tare da junanmu, kuma mun goyi bayan cewa Tukur Ɗan Fulani insha Allahu ba zai taɓa dawowa cikin jihar Zamfara ba a matsayin chairman party. Wassalamu.
Jama'a, assalamu alaikum. To, a matsayina Bello Abubakar Dawa, special, muna jin jita-jita ga mutane suna faɗin wai mun jaya magana, mun jaya magana. To, muna nan matsayin mu da mun ka ɗauko ta, muna son Allah ka ba mu nasara ga wannan tafiya, mu kore shi daga fati saboda ya wace mana kana al'umma. Kuma matsayin shugaban shi na ƙasa gare su ne da kawo mai ga matsalolin. Saboda da dama ana baka su abun fati su raba ma 'yan fati, ba su raba su yi son zuciyarsu. A taƙaice kai ni kaina na ɗan sanda an ɗauko min ka an ba da abun fati, na ga an yi abin da ba daidai ba, na riƙe bahu, ni kira shi ta waya, ni ce shi taho shi gani ko ya kira mu zo a jami'ar dalili ya kiya. An ka an ka ɗauko min ɗan sanda cikin dare, an ka rufe ni gida, an ka zo min da ma'aikata, an ka ɗauka gaba ɓarawo. Kuma ni da ni kira shi da suna a gyara, ba a gyara ba, kuma yasa an ka tsare ni. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Saminu Sha'aibu, S Official 1 na jam'iyyar APC a mazaɓar Galadima Ward. A wannan rana mun tsaya domin mu farantar da kanmu akan yaƙi da jajircewa da mun ka ɗauko mu yi a al'ummar jihar Zamfara bisa ga abubuwan da suke yi na yaɗa maganganun banza da ƙanzon kurege na cewa mutane wasu sun jaye. Muna shaida ma al'ummar jihar Zamfara wannan magana labari ne, ƙanzon kurege ne, magana banza ce, ba ta cikin tsarin abubuwan da mun ka ɗauko. Mu mun tsaya mun jajirce domin mu neman ma 'yan jihar Zamfara 'yancin su, kuma muna nan bisa kan bakanmu. In Allah ya so, sai Allah ya ba mu nasarar tsige wannan mutum wanda bai cancanci jagorancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara ba. Muna nan bisa kan baka, kuma muna shaida ma mutane addu'o'in da suke muna, su ci gaba da yi muna addu'o'i. Nasarar addu'o'in ce Allah ya ƙarfafa muna mu 'yan ƙananan aka ganin ba mu iya, Allah ya ƙarfafa muna, al'umma na ƙarfafa muna, muke iya har an ka kawo wannan mataki da ake gare shi. Kuma da izinin Allah za mu yi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da masu sauraron mu, suna na Garba Bello, Vice Chairman a Galadima Ward. A kwanaki yau kwana 5 annan ranar Asabar, EXCO na Galadima sun zanna su 16, sun sa hannu ga takarda ta dakatar da Tukur Ɗan Fulani Mai Katako akan shugabancin da suka yi, wanda al'ummar jihar Zamfara ba na Galadimawa ɗai sun ka shafa ba, local government 14, abubuwan da mun ka rubuta a cikin takarda shi na damuwarsu. Ɗaukar ɓangaranci da ake cikin tafiyar siyasar APC da ta gida-gida da aka yi, da a ba da abu a cigar a basuwa ne a basuwa ne, to ba Galadimawa ɗaya ta sha ba, local government 14 ta shahe su. Amma tun da mu adda haƙi, ciyama ya fito daga waɗanmu, to mu adda haƙƙin mu yi, wanda abun gudu bai da haƙƙin shi, wanda ma an maya ni cikin kusan lokacin bai da haƙƙin yayi. Koma Dawaki da muka bakin boda ba ta da haƙƙin ta yi, sai mu ɗan Galadima Ward dan na an mahaifa ta yi. To muna kira da masu cewa EXCO na Galadima Ward sun jaye, to ba su jaye ba. Mu 16 wanda duk an haga sunan shi wurin nan ya sa hannu EXCO ne, ba wanda an ka ɗauko haya.
An kasa ciki wanda ba EXCO ba cikin 16 ɗin nan an kai, in kuma akwai shi to su gwada ma duniya shi. Cikin 16 akwai mutanen bugi da an kasa. To muna nan ga makwahinmu mu 16. A jiya ranar Narba mun je party office na Abuja, mun kai wannan sako takarda, kuma an ansa ta kokenmu na a duba muna. Kuma insha Allah party na ƙasa ya ce zai duba mana wannan koke namu domin ya shahe mana hawayenmu. Da haka idan ma suna faɗin ciyaman na jam'iyya an ce an yadda ya koma, to mu dai mun kai sako a jiya Narba kuma a Abuja, wanda duk zai saurara ko zai kalla ga kafafen labarai da kafafen na gani ga ido, talabijin da sauransu, sun gani ba ƙarya ba ja gudu da baya. Mun kai kuma an gani, ko mun kai takardar kokenmu. To har idan mutum na yi, to shi ma sai shi hada ya kai tashi takardar koke a Abuja. In ya kai a Abuja, to sai a hada a gano wa zai iya walwalar matsala. An san inda aka iya walwale ta ita wannan matsala. Duk inda aka ce an haɗu abu biyu, wanga ya ce i, wanga ya ce a, ai an san makwahi. To mu hankalinmu bai tashi, mu mun tabbatar da muna nan ga makwahinmu. Kuma mutanen nan 16 wanda duk ya sa hannu, babu ƙasahi, ba gudu, ba ja da baya, su sun san sun rubuta kawunansu. To mutum shi dawo da baya cewa ya jaye, to ya jaye kan ni shi yasa sigine ta ce ba tsare shi an kai ba yasa. To muna fata Allah ka ba mu nasara ga abin da mun ka fuskanta, ka ba APC Zamfara nasara akan zaɓukan da aka yi shekara 3 da haɗa kanun 'yan jam'iyya. Allah shi kawo mana kiyatuka wanda zai haɗa kanun 'yan jam'iyya a gida-gida domin APC ta ci gaba. Dan ga yanzu ƙasa muke, APC a jihar Zamfara ƙasa muke, muna ji muna gani an ka an shi gwamnati. To tun da Allah ya nashi iko, to wani dai mai so sai mu zo mu ɗauki mataki mai a gyaran mu ga jam'iyya. Gyara ga jam'iyya ai shi adai wanda ma an ƙasa ai shi adai a taimaka bisa ga wanda adda gwamnati. Kai ba ka da gwamnati ba ka hangen gobe an ba kai da abu an zo an ce a raba, an waye gari an ce a ba wannan ga a ba wannan. Ba kuma yawan ɗin Galadima ha, jihar Zamfara ta shahi shi gaba ɗaya, amma mu adda haƙe mu sa ƙorafi. Ɗan mayana koma da wake abuda da mu ba su da haƙƙin su sa, amma tun da ciyaman a mai hawan Galadimawa yake, to mu adda haƙƙin masa. Babu ɗan APC da bai da wanga ƙorafi, ko babu wanda bai da wanga ciwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.